سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 10 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 2, shekara ta 2023. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu cika da imani. Kullum irga shekarunmu muke yi, irga kwanakinmu muke yi. Allah ka ba mu dacewa. Ka ga inda abin yake ta gudu, yake ta tafiya, yake ta tafiya. To mu ƙara dauriya da haƙuri dai, kamar yau ne in Allah ya yarda. Za ka ga duk wani damuwa ta tafi in Allah ya yarda. Babu wani abu da yake dawama sai buwayar Allah, sai ƙudurar Allah, sai ikon Allah. Muna nan a cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin littafi na 16, shine Kitabul Fara'idi, littafin gado. To wannan dan takaita ma kawai zai yi. Akwai littattafai daban-daban da aka yi, kawai Kitabul Fara'idi ne ko Kitabul Mirasi ko Kitabul Mawarisi. An yi manya-manya, an yi takaitattu, ina fata an gane, an yi matsakaita. To wannan yana da shi kansa babban malamin nan Wahid Abdulsalam Bali yayi Bidaya Albidaya fil Mawarisi, a cikin littafin nan akwai ta. An gane ko? Akwai wanda ɗalibin sa yayi, akwai wanda shi ma yayi, inda ya takaita komai da muke bayanin nan a nan gurin a dunkula ake ma shi, kuma za a fasa ma har a kawo ma misalai, kaga an kama misalai da yawa. To mafi karanci ita wannan Albidaya din ma, idan mutum ya ƙoƙarin ya haddace ta, to sai kuma ya ce ya samu matsakaiciyar, sai ya samu babbar, to shikenan shi ma ilimi ne mai zaman kansa da duk harkar gado in ta taso sai ka ga Allah madaukakin sarki ya hore ma yadda zaka fitar. Wannan ana gaya ma usuli ne, yadda yanzu da an ce ma suwaye masu gado daga maza, ka ce mutum 10 ne. Suwaye masu gado daga mata, mutum bakwai ne, ga su su za mu tashi. Suwaye masu ci da farilla, an gane ko? Eh, a mata, amma a mata ko mutum kaza ne kaza, kamar da dizami yanzu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malai ya ce abdabi al khamis, qaida ta biyar, alwarithatu, kaji ko, masu gado minan nisa'in daga mata saba'un, mutum bakwai ne. Masu gado daga maza ko shine karatunmu da muka yi wancan satin, mutum 10 ne. To daga maza fa, daga mata fa mutum 10. Albintu, ya ai yar tsatso ake nufi, yarka da ka haifa, yar tsatso tana gado. Na biyu, bintu libni, ɗan ya, an gane, ɗan ya, yar yar ɗa kai zance, yar ɗa, ɗa idan ya mutu aka ce da yarsa sai ta zo ta yi gado in babu wanda zai gado. Dan Allah ana gane shine bintu, bintu yar ɗa, an gane. Wa inna zala abuha, ko da babanta ko ya ƙasa, ko baban nata ko ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, an gane, shine kamar a ce ka binti ibnul ibni, kaga ya ƙasa kenan, kamar yar ɗan ɗa, na fata an gane. Ko kuma wa binti ibnul ibnul ibni ma, shine wa inna zalalin, duk babu mai gado sai yar ɗan ɗan ɗa, kaga wa inna zala kenan, sai ya gado, sai ta gado malai, ta zo ta gado, shine ma'ana. Na uku, al'ummu, uwa, uwa tana gado ta kowace hanya mala, tana yin gado. Na huɗu, aljaddatu, kaka mutlaqan. An ce mutlaqi, kaka ta ɓangaren uwa da kaka ta ɓangaren uba duk suna gado. Eh, shi sa aka ce mutlaqan a nan wajen. Kaka, kaka mace ake nufi, kakarka, na fata an gane, ta ɓangaren ainihin babanka, kakarka ta ɓangaren babarka idan ka mutu, ina fata an gane, ba babarka za ta yi gado ba, to eh, babarka ba ta nan, sai kakarka ta yi gado, kuma za a ba ta abin da aka ba babarka. Ina fata an gane. Idan ka mutu, an gane da kyau ko, babanka, eh, babarka, babar babanka kai baya nan, amma akwai kakar babanka, dan Allah ana ganewa, sai ta gado. Al'uhutu mutlaqan, na biyar, malai ya ce yar uwa, ita ma mutlaqan. Abinda za ka ce mutlaqan a nan, yar uwa li abawaini, ina fata an gane, ai suwa an kana min qibal abi aw min qibal ummi, yar uwa wacce kuka haɗu uba ne ya haɗa ku, ko uwa ce ta haɗa ku, sai sa aka ce mutlaqan, za su iya gado idan babu wanda zai gadon ka, sai su matso su yi gado. Da Allah ana ganewa, tunda za su iya, akwai waɗanda za su iya tsare su, ina fata an gane, amma in babu sai su iya matsowa su yi. Yar uwarka wato la'abbi kenan, da yar uwarka lu'ummi, duk za su yi gado mala.
Na shida, azzaujatu, mata. Ai mata aure ake nufi. Mata aure kai tsaye tana gado mala, sai dai kawai akwai inda za ce a rabanta kaza, in babu kaza, in da kaza a samu kaza, in babu kaza a samu kaza. An gane, kamar yadda an shigo ashabul furud za mu ji. Na bakwai, almu'tiqatu, kamar yadda can ma ya mun samu mu'tiqu, a na can ma wanda ya yanta bawa. An gane, bawan nan idan ya mutu ba shi da wanda zai gadansa, zai gadar. To nan ma haka, idan mace ta yanta bawa, shine almu'tiqatu, matar da ta yanta bawa za ta yi gadan wannan bawan yayin da bai da magada. Dan Allah ana ganewa? Eh, shine ta zo ta gade shi bil wala'i kenan, alwala'u ana ake nufi. Haka na ƴaƴan ƴaƴanta ma duk za su iya gadan wannan wala'i din, dan shi ma ana gado. Ina fata an gane, ana gadan wala'i. Idan ba wanda zai gado, ita ta mutu, ƴaƴanta suna nan, ga bawansu ya mutu, bawan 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 babansu ya mutu, ba mai gado, ƴaƴanta ya su zo su gado. Malam, waɗannan su ne mata guda bakwai da suke gado. Haddace su ake, kiyayewa ake, don kada ka je ka ambaci wanda bai da gado. Sai kuma adabid sadis, ashabul furudi, masu ci da farilla. Kalmar farilla wannan Allah ne ya raba, ya faɗa a Qur'ani, ya ce a ba su kaza, shi ake nufi ashabul furudi. Sai wanda zai gado shi ba a faɗa ba, za a ce da asibci ne kawai ya ci shawara. To waɗannan ba a kiransu ashabul furudi, sai a ce musu al'asabatu ko al'asabatu. Ina fata an gane. Duk wanda ka ji an ce ashabul furud, Allah ne ya lissafa abu, ya faɗa abin da za a bashi a cikin Alƙur'ani. Dan Allah ana ganewa? To duk wanda ka ji an ce ba zai ci da farilla ba, sai mai farilla ne, in ya cinye shi kenan. In bai cinye ba, to sai a ce ya ci da asibiti. Duk abin da ya ci da asibicin nan malam ba shi da adadi, sai dai a ce shawara ne zai zo ya ɗebe shawaran nan, ba mu san ko nawa ba ne. Dan Allah ana ganewa? Eh, kawai dai shawara zai cinye. To shi duk wanda zai ci da shawara ba zai ci da farilla ba kenan. Shi wannan shine asba. Amma masu da farilla, abin nan da aka faɗa shi suke ci. Sai dai watakila su ma za su iya ci da farilla kuma su ci da asibci. Ana samun hakan. A ka'ida ga abu kaza za su ci da farilla. To bayan kuma duk babu wani wanda zai ƙara ci da farilla, ya ga shawara yayi, to ai zai ci da shawaran sai su ƙara kwakwashewa. Ina fata an gane. Eh, kamar uba zai iya yin haka. Allah ya dace. Bayan ya ci da farilla, to kuma babu wanda zai gado kuma ma. Kamar misali mata ne, ina fata an gane, abin da ya yi shauran sai ya ƙara ɗebewa kuma ya cinye. Masu ci da farilla, malam ya ce asharaton, guda 10 ne. Na ɗaya da na biyu shine ya haɗe mana su ana azzaujani, ma'aurata guda biyu. Ai ma'ana miji yana ci da farilla, mata aure tana ci da farilla. Yasa ya sa ma na ɗaya da na biyu. Gashi na ɗaya, azzaujani, miji da mata. Ai ma'ana miji falahun nisfu, yana cin rabi ne. In lam yakul lil mayyitati waladun, idan matarsa da ta mutu ba ta rada, wala waladu ibnin, ba ta da ɗan ɗa. Ba mun ce ɗan ɗa yana gado ba? Kaga zai dawo matsayin ɗa. To ba ta da ɗa, ba ta da ɗan ɗa. Na fata an gane. Shikenan sai a ba shi rabi. Amma kuma waya rusul rubu'u, rubu'a zai iya cin kuma rubu'i idza kana ma'ahu ahadahuma, idan yana ɗaya, yana tare da ɗaya daga cikin waɗancan da muka ambata ma, tana da ɗa, an gane, ko kuma tana da ɗan ɗa, tana da ɗa ko tana da ɗan ɗa, kaga sai ya sauka ƙasa, sai ya karɓi rubu'i. Nan ya ce da farilla, Allah ne faɗa a Ƙur'ani. Na fata an gane. Walil zawjati waz zawjati, ba mun ce mata aure tana da gado ba da farilla? To ita mace ko kuma mata da yawa ma za su karɓi rubu'u rubu'i ne ma adamul walada, idan babu da. Idan miji ya mutu, matansa da yawa, guda uku, guda huɗu, ko matarsa ɗaya, an gane, in ba shi da ɗa sai a bata 1/4 dukiyarsa, shine rubu'i. 1/4 kenan za a ba shi, za a ba su, sai su kasa a junansu. Amma fa ma adamul waladi, in ba shi da ɗa, ko kuma me wa waladil Ibnu, ko ba shi da ɗan ɗa, dan yana ɗan ɗa ma ya tsare su, shi ake cewa hajabu, ya tsare su daga su ci rubu'i, ya su tsaga su tafi sumuni. Wasumunu ma ahadihima, ya su tsaga su sumuni idan yana da ɗa ko da ƙwaya ɗaya, ko kuma yana da ɗan ɗa. Kaga wannan duk da farilla ne. Dan Allah ana ganewa? Kowanne ga abin da zai fara ci in bawa ne, idan da wane sai ya kasa ya tafi rubu'i. Ga abin da za su ci in bawa ne, idan da wane sai su kasa. Allah yana cewa walakum nisfu ma taraka, kaji hujjar, walakum nisfu ma taraka azwajukum, an gane, in lam yakul lahunna waladun, shikenan, an gane. Fa in kana lahunna waladun fa falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw daynin. Su kuma walahunna rubu'u, su matan, mimma taraktum, ku maza kenan, an gane, in lam yakun lakum waladun, Fa in kana lakum waladun falahunna thumunu istabsumuni. An gane min ma taraktum. An gama da wannan. Malam ya ce masu ci da farilla na uku da na huɗu al'abawani, iyaye. An gane ai ma'ana a nan wajen uba da uwa kenan. Al'abu wal ummu suna ci da farilla ne malam. Ana ganewa? Shine na uku da na huɗu. Ana suna ci da farilla ne. Uwa tana cin sulusi. An gane sulusi kenan. Uwa, an gane, na farko as-sulusu, sulusi. Idza lam yakul lil mayyit waladun wala waladu ibnin aw ithnani min al-ikhwa wal akhawati. Uwa za a bata sulusi, 1 bisa 4 kenan, 1 bisa 3 kenan za a bata idan mamacin ba shi da ɗa ko ba shi da ɗan ɗa ko kuma ba shi da me, an gane, ƴan uwa guda biyu. Na fata an gane, ko ƴan uwa mata. Idan ba shi da ɗa, ba shi da ɗan ɗa, ba shi da ƴan uwa ɓangaren maza ko ɓangaren mata, to uwa nan wajen 1 bisa 3 za a bata. Idan mamaci yana da ɗafa ko yana da ɗan ɗa ko yana da ƴan uwa, an gane, maza ko mata mutum biyu, an kiyaye da kyau ko, anan sai a bata sudusi. Kaga ta yi ƙasa, maimakon sudusi sai ta koma 1 bisa 6. Ina fata an gane, sai ta koma 1 bisa 6. Na biyar da na shida gashi nan, aljaddu wal jaddatu mutlaqan, masu ci da farilla ne waɗannan. Na shida, na biyar da na shida, kaka namiji da kaka mace. An gane, nan ma ya ƙara da ce ma mutlaqan ko? Mutlaqi ma ma'ana mutlaqan, an gane ko? Ai kowane ɓangare kenan. Kakan nan na ɓangaren mahaifi ne ko na ɓangaren mahaifiya ne, inda akwai shi sai gado. Dan Allah ana shine kalmar mutlaqan. A nan ma lijjaddati as-sudusu wa in kasurna wa lam yuzadna ala as-sudus shay'an fardan. Kaka, an gane, aljaddu kai, shi kaka, liljaddi ahwal al-ab thalatha, yana da halaye na uba guda ukun can. Ina fata an gane. Irin abin da aka bawa uba, na fata an gane, to shi ake bawa kaka idan ba uba, amma ba sai in ba uban. Idan ba uba, to kaka sai ya zo, sai ya matso, sai ya ɗau abin da uba ya ɗauka a can bayanin da aka yi. Dan Allah ana ganewa? Haka na ainihin wato, haka na idan haka na ita ma kakar, ina fata an gane, ita ma kakar idan ba uwa, an gane, sai ta zo ta ɗau abin da uwa take ɗauka. Idan babu yaya, ina fata an gane, babu yan uwa, sai a bata sulusi. Idan da ɗaya ko da yan uwa, ina fata an gane, sai a ba wannan kakar sudusi. Irin abin da uwa take ɗauka, ita ma kaka shi take ɗauka idan an sami irin waɗancan ahwalin, irin waɗancan yanayin. Al'utu na bakwai, mici da farilla kenan, yan uwa, ƴar uwa mace mudulakan, ita ma mudulaka. In an ce mudulaka a nan wajen lil ukhti lil abawaini kenan, ƴar uwa wacce kuka uba ɗaya, ko kuma ƴar uwa mata, an gane, ko kuma ƴan uwa mata guda biyu. Ƴar uwarka wacce kuke shaƙiƙiyarka, lil abawaini kenan, kalmar lil abawaini shaƙiƙiyarka, to za ta ci gado, rabi za a bata idan baka da kowa, dan daidai take da ya. Idan ya ko idan uba ya mutu ya bar ya, ba rabi ake bata ba? Ina fata an gane. In kuma su biya bari ba, sulusani ko? To nan ma hakan, nan ma hakan za a yi. Mutum ne mutu yana da yar uwa mace, ina fata an gane, sai a raba dukiyarsa, bai da kowa da zai gado, sai a raba dukiyarsa, rabi a bata rabi. Idan yan uwa mata biyu ya bari, ina fata an gane, nan an ce ma matsalakan yan uwa ne shaƙiƙai matan ko yan uwa ne wanda ba shaƙiƙai ba, la'abbai shine kalmar mutlaqan. Ina fata an gane. Wanka mata guda biyu ne, sai a ba su shine, sai a ba su sulusani, sai a kasa gida uku a ba su gida biyu. Saboda faɗin Allah da yake cewa in imru'un halaka laysa lahu waladun, sai ce walahu ukhtun ko, to falaha nisfu ma taraka, dan uwanta tana da rabin abin da dan uwanta ya bari, kuma huwa yarisuha, shi ma zai gaje ta yi, in lam yakul laha waladun, in ba ta da, in ba ta da ita ma zai gaje ta, in tana da ne shikenan ba zancen gado. Dan Allah ana ganewa, sai dai mace ce. Fa in kana ta sanataini, idan yan uwan da ya mutu ya bari yan uwa ne mata guda biyu fa, shikenan falahu masulusani, sai a ba su sulusani min mata raka. Kaga hukuncin kamar da ya kenan, kamar ya ce da babanta ya mutu, kaga ita ma rabi za a bata ita kadai.
In su biyu ne, sama da biyu sun kai 1000 ma, sai a ba su sulusani su je su raba. Lalle akwai wani abu da zai ragu kenan. In an ba su sulusani akwai abu da zai wanda zai ragu, to sai a ce ina mai ci da asibci. Ma mamaki uba yana nan, in ba uba, ina fatan an gane ko, to ba mamaki dan uwa yana nan ko, to sai ya zo ya kwashe wannan shauran. Shine ma'ana ci da asibci. Na takwas mai ci da farilla shine albinti, ya yarka za ta ci da farilla malam. An gane? Eh, shine inda aka ce lil bintil wahidati, ya ƙwaya ɗaya, idan babanta ya mutu ya batta ita kadai, idan fara da inda ita kadai ce, annasu rubin dukiyarsa za a bashi, sai a raba rabi a bashi, shauran kuma ya yi tunanin su ayi. Ya bar uba, ya bar uwa, ya bar kaka namiji ko wani miji, a'a duk babu, amma yana da yan uwa maza ko ba haka ba ne? A'a babu yan uwa maza, yana da yan uwa mata ko? An kiyaye da kyau ko? To duk sai su ce, sai su shauran. Shine duk inda dai aka juya aka juya, mutum ya mutu ya bar ya mace kwa ya ɗaya rak, rabi za a bata kawai. To ai akwai shauran rabi ko? To shauran rabi kuma eh waɗansu zo su ci, amma su ba da farilla za su ci ba. Shi ake ci da asibci din. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana a nan. Na tara masu ci da me? Masu ci da farilla, bintul ibni, yar da. Ina fata an gane, mutum da ya mutu ba shi da mai gadonsa, ɗansa ya mutu, amma yana da ɗa ya mutu ɗan, amma kuma ɗan yana da ya, to ‘yan nan ya ta zo ta gado. Dan Allah ana ganewa? ‘Yan nan sai ta zo ta gado, ita ma ka bintu sulba, amma abin da za a bata irin aka bawa ‘yarka ‘yar tsatso ma, shine sawa'an, ba bambanci. In lam yakul lil mayyit waladun min sulbihi, to ita ma wannan ‘yar ɗan sai a bata rabin dukiya. Shi ma irin wancan hukuncin irinsa za a yi. Ana ganewa? Idan ko a'a, shi ɗan yana da yaya mata guda biyu, sai su koma sulusani kamar yadda aka yi a wancan dai, kamar 'ya'yan sulbu ne. Don Allah ana ganewa? Sai a ba su sulusani. Duk wanda kuma ya ragu din shikenan sai a tafi ainihin wato wanda su ci da asibci. Ala ahu min al-ummi, na goma kenan. An gane, dan uwa wanda suke lu'ummai baya faɗuwa a gado, yi ma yana ci da farilla. An gane, yana ci da farilla. Ai ala akhu min al-ummi, dan uwa lu'ummi, lahu sudusu, yana da sudusi shi kadai. Idan dan uwansa ya mutu, ina fata an gane, wani dan uwa ya mutu ba wanda zai gadan sa, ina dan uwa lu'ummi? Babu dan uwa lu'abbi. Ina fata an gane, babu dan uwa shaqiqi, a'a dan uwa lu'abbi, dan uwa lu'ummi, shi ma za a bashi 1 bisa 6. Fa in kanu akasar, in suna da yawa, min wahidin, to sai su koma sulusi. Fahum shuraka fi thuluth, inji Allah, sai su koma su tarayya, sai a ɗau 1 bisa 3 daga cikin dukiyarsa, 1 bisa 3 nan ita za a ba su, kuma su je su raba a junansu. Idan maza da mata ne ma zakar misal hazzul unsayni, haka za su raba. Shine inda Allah yake cewa wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun, kaji ba, falikulli wahidin minhum as-sudusu, kaji, fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluthi, yani waladul ummi, shine ainihin dan mahaifiya ake nufi, dan mahaifiya, dan uwanka wanda kuka haɗa ɓangaren mahaifiya ba ɓangaren mahaifi ba, ta ya haihu a nan wajen, ta fita ta tafi wani wuri ta ƙara haihuwa, kaga wannan dan uwanka ne, sai a ce ummi. Dan Allah ana gane, in baban ku ɗaya, uwa ɗaya, baba ɗaya, shine sai a ce dan uwa shaƙiƙi. Waɗannan su ne masu ci da farilla. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Ku haddace su ake yi, dan kada ka ba wani in ka tashi wannan kowanne ka ji an ambace, ka ji an ce sulusi za a bashi, ko ka ji an ce sulusi, ko ka ji an ce nisfi, ko ka ji an ce rubu'i, shine ake nufi masu ci da farilla. Dan Allah ana duk wanda ka ji ba ambata ba, shaura zai ci, baya ci da farilla. Dan Allah ana ganewa. الضابط السابع, ƙa'ida ta bakwai, alhajabu, hajabi. Aqsamun arba'atun, hajabi ya kasu gida huɗu. Malam, me ma'anar hajabi? Shine al-man'u min al-irsi bil kulliyya, a hana mutum gado, shi yake nufi hajabi. Ya ce yawa ne ya tsare shi, ai kwata kwata ba zai gado ba, ga dai dan uwanka ne amma ba zai gado ba, shine ma'ana alhajabu. Sai a ce mai ci da farilla ya tsare shi, ko kuma wani ma ya zo a cikin masu ci da asibcin ba, dan Allah ana ganewa, ya tsare shi, shi ake cewa alhajabu. Aw min awfar alhazzaini, wani jikon ana cewa hajabu ai ya tsare shi daga ya samu rabo mai yawa. Rabo ne guda biyu, amma a cikin rabon nan wanne ya fi yawa? Dole sai dai ya tashi daga mai wannan ya koma kaɗan.
To shi ma wannan ana ce mar hajabu. Da Allah ana ganewa, ga wani kaso mai yawa da zai ci, amma ba zai ci ba, sai ya koma mafi ainihin ƙasa daga aufar al-hazzani. Ma'khudhun min al-hijabi, an garbo shi daga hijabi ne. Daga nan ake cewa tsari kenan, hajibu sultani, mai shamakin sarki, mai tsare sarki. Malam ya ce a qasamun arba'atun, ya kasu gida huɗu. Ya kasu gida huɗu. Na farko dai, kullu warithin min al-usuli, duk wani mai gado in dai aka ce usuli ne, to ya hajibu, zai iya tsaruwa, an gane ko, man fauqahu, wanda yake sama da shi, ya tsare wanda yake sama da shi in dai daga usuli ne. Ina misali a nan? Iyaye. Ina fata an gane ko. Wa in alau bi mahdhiz zukuri wal ummahatu wa in alauna bi mahdhil inasi. Anan wajen wato kaka ya tsaru da uba, shine ma'ana. In dai uba yana nan da rai, to kaka ba zai ci gado ba har abada. Shine ma'anar a nan kullu warisin min al-usuli, duk wani mai gado daga asali. Me asali nan? Iyaye ake nufi, ɓangaren iyaye, an gane ko. To ya tsare na sama da shi. Me ma'ana ya tsare na sama shi? Uba ya tsare kaka, an gane, uwa ta tsare kaka, duk ba za su ci gado ba. Shine ma'ana a nan wajen. Dan Allah ana ganewa? Iza kana min jinsihi, amma fa idan min jinsihi, jinsinsa ne. Jinsin da ake nufi a nan wajen shine jinsi ɗaya, ɓangare ɗaya. Fala yajibul abu aljaddata, an gane, bil ijma'i. Uba sai dai ya tsare kaka namiji, uwa sai ta tsare kaka mace, amma uba ba zai tsare kaka mace ba idan ba uwa. Sisa shine ma'ana iza kana min jinsihi. Dan Allah kuna ganewa? Idan jinsinsa ne, in ba jinsinsa ba ne ba zai tsare shi ba. Uwa ce tana nan da rai, ita za ta tsare kaka, amma uwa ta mutu, to kuma uba sai ya tsare kaka mace? A'a, sai dai ya tsare kaka namiji. Ita uwan nan tunda ba ta nan, kakan nan sai ta matso ta karɓa. Na fata an gane. Haka na idan misali uba ya mutu, kaka yana nan namiji, waccan kakar ba za ta tsare shi ba, dole sai a ƙyale shi ci. Dan Allah ana ganewa? Waccan uwar kai ba za ta tsare shi ba, an gane, kakaccen ma dan ba jinsin sa ba. Shine idza kana min jinsihi a nan. Na biyu, kullu zakarin warithin, duk wani namiji wanda yake gado, min alfuru'in, daga ƴaƴaye kenan, shine min alfuru'i. Can min al-usuli iyaye, min alfuru'i ƴaƴaye. To shi ma ya hajibu man tatahu, ya tsare wanda yake kasansa. Amma a nan ba bambanci. Malam ya ce sawa'un akana min jinsihi amla, jinsinsa ne ko ba jinsinsa ba ne. Ina misalin wannan? Kullu zakarin warithin min al-furu'i, wa humul abna'u ba, ba su ne iyaye ba? Tunda can mun ce usuli iyaye, furu'u menene? Iyaye. To a nan wajen duk ɗa ya tsare ɗan ɗa kenan, shine abin da ake nufi, an gane. Ya hajibu man me man tahtahu, ya tsare wanda yake kasansa. An tsare jika, amma idan da ba ɗafa sai jika ya matso. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana a nan wajen hajabin. Ga ɗa sai kuma ce za ba jika gado? A ba za ba ba. Duk ɗa a nan wajen ya tsare. Amma a nan wajen malam da yake ce mana sawa'un kana min jinsihi ay zukuran mislahu amla, ko a'a mata ne. Fatajibu a nan bintul ibni li ibni wa binti ibni li ibni bi ibni li ibni wa nahwihi, haka za a ringa tafiya. Ya ma a nan wajen ina fata an gane, ita ta tsare, an gane, wato an gane ta tsare bintul in ta tsare jika har ƙasa ƙasa ma kuma, an gane. To kuma idan da jika fa, shi kuma ya tsare ɗan jikan jika, ku gane. Eh, duk min ta taho yanzu matsowa ake yi, ba za a tafi na ƙasa ba, ga na kusa. Shine abin da ake a gado. Da Allah ana ganewa? Ɗa ya mutu, ba sai ɗan ɗa ba, jika kenan. To jika ya mutu, akwai ɗan jika sai ya tawaye, amma kuma ɗan jika yana nan, shi zai tsare ainihin ɗan ɗan jika. Dan Allah ana ganewa? Shine ma'ana. Na uku, kullu zakarin min al-usul wal furu'i. Ai kun ji, duk wani ɗa namiji daga usulu, ba su ne iyaye ba, wal furu'u, ba su ne iyaye ba. To kuma ya hajibul hawashi, ai kuma ya tattare dangin dangiro kenan, ya tsare dangin dangiro. Hawashiya, in an ce hawashiya, wanda suke gefe kuma, ana ganewa? Ai ya tsare wanda suke gefe. Ai ma'ana a nan wajen muna nufin iyaye da kakanni, ba su ne usulu ba? Muna nufin ƴaƴaye da ƴan ƴaƴaye, an gane, ba su ne furu'u ba? To ina hawashi? To kuma yan uwa.
'Yan uwa su ne hawashi a nan wajen mutlaƙan. Haka na wa abna'uhum, da 'ya'yan 'yan uwa. Na fata an gane. Haka na da 'yan uwa mata da 'ya'yan 'yan uwa mata. An gane, duk a nan wajen usulu da furu'u sun tsare su. Ya ana magana ga uba ko ga kaka ga 'ya'ya, ina fata an gane ko? Eh, kuma a tafi ga 'ya'yan 'ya'ya, a ce za a tafi ga 'ya, ga 'ya, ga uba, ga 'ya'yaye, ina za a tafi 'yan uwa kuma? An gane, shine hawashi. An gane, 'yan uwa kenan. Ina za a tafi ainihin 'ya'yan 'yan uwa? Su kansu 'yan uwa ma ba su gado ba in dai da 'ya'ya, ballantana 'ya'yan 'yan uwa. Na fata an gane da kyau ko? Su ne hawashi a nan wajen, wato dangi na kusa da kai kenan, shi ne kalmar hawashi. Malam ya ce al-zukuru minhum wal inatha, mazan su da matan su, in dai da furu'u, in dai da usulu da furu'u, sun tsare hawashi, shine sun tsare 'yan uwa, ballantana 'ya'yan 'yan uwa. An gane, 'ya'yan 'yan uwan nan naka maza ne ko mata, in dai da iyayenka, in dai da 'ya'yayenka, magana 'yan uwa duk bata taso ba. Na huɗu, kullu zakarin min al-hawashi. To kuma duk wani ɗa namiji in dai daga dangi ne waɗannan na kusa da kai ɗin, shine kamar 'yan uwan nan naka. An gane, amma zakar ɓangaren zakaru, to ai hajibu man duna hukuma, ya tsare wanda suke ƙasansa. Ina fatan an gane. Amma malam ya kun sahiba fardin, mutakar ba dan farilla ba ne. Ma'ana nan wajen ko kuma ga yan uwa, to ina za a kirawo kuma ammomi? Ammi ake nufi a nan wajen. Gashi nan malam yake cewa ko kuma a kirawo ka abana'i, kamar abana'il ikhwa, ƴaƴan ƴan uwa. Ya ga ɗan uwan shaƙiƙi, sai ya ce kuma za a tafi ƴan ɗan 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 ƴaƴan ƴan uwa. Ga ɗan uwa li'abbi, ina za a tafi kuma ƴaƴan ɗan uwa li'abbi ko ɗan uwa li'abbi? An gane, ga ammi misali, ina fata an gane, to ya tsare ɗansa, abana'ul a'mami. An kiyaye da kyau ko? Eh, kamar yadda nan wajen an tashi an sai an tsare ƴaƴan ƴan uwa, in dai da ɗan uwa shaƙiƙi, to ba za a mace kuma ɗan ɗan uwa shaƙiƙi ba. An gane, idan da ammi ɗin ƙanin babanka kenan, to ba za a mace kuma ɗan ƙanin babanka ba. Shine kullu zakarin min alhawashi, duk wani ɗa namiji daga hawashi. In an ce hawashi ba shine aka ce ƴan uwanka ba yanzu, shaƙiƙai ko ƴan uwanka labbai ko ƴaƴan ƴan uwanka, ko ba haka ba ne, ko ba su ne hawashi ba? To su kuma waɗannan su suke tsare na ƙasa, kuma sun tsare ƴaƴansu. An gane ko? Idan da ammi ya tsare me? Ya tsare ɗansa. Allah madaukin sarki. Amma ya ce, malam ya ce malam yakun sahiba fardin, mutakar bai zama dan farilla ba. Ai ma'ana fa idza kana sahiba fardin kal akhi lil ummi, ai dan walu ummi an ce yana cin gado, awul uhutil lil ummi, ko kuma yar walu ummi, to fa innahu la yahjibuhu, wannan ba zai tsare shi ba. Ai fa la yahjibul akhu shaqiqu, dan uwa shaqiqi baya hana al akha la ammi, dan uwa la ammi cin gado, sai dai su haɗu su gado. Li'annahuma ashabu furudin, domin dukkan su ƴan uwa ne masu ci da farilla. Dan uwa shaqiqi zai ci da farilla, haka na dan uwa li ummi. A nan wajen dan uwa shaqiqi ba zai hana dan uwa li ummi ba, duk za su haɗu su gado. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To wannan shine a dubbal, kamar da na gaya ma, wannan karatun na mubtada'i ne, dan firamare ne, daman ba bidaya ya ce ma ba. To wannan ka kiyaye su ma, ka gane ko? Da in kana son ka fasa karatun, ka samu wannan ƙaramin littafi da akwai ta cikin wannan littafin babban, za ga an sa Albidaya fil mawarisi. An gane, to shi kuma zai ƙara faɗaɗa maka, ya kawo ma filla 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 yadda abubuwan yake. Ko kuma a'a, na shi kansa Alwahid bin Abdussalam Bali din yayi dan me yana da dan girma. An gane ko? Eh, Albidaya fil mawarisi shi ma aka yi, tana da dan girma da sharhin ta ma da aka yi. Sannan akwai manya-manya da aka yi wanda sufulai ne ma manya-manya wajen sufuli biyu da an tattauna akan gado. Ina fata an gane. To mutum yana son kuma ya iya shi sosai, don yana da kyau a samu ka iya shi, don in baka yi tsaya ka fahimce sosai ba za ka yi rabon gado ba. Ina fata an gane. Kuma sai ka zo ka ɗau farilla ka ba wanda ba farilla ba, shine sai a yi ta rigima. Ko ka ɗau abin da ainihin wato na farilla ne ko ba farilla ba ne, an gane da kyau ko, da asibiti zai ci amma ka bashi da farilla, shi kuma mai farilla ma a hana shi. Ina fata an gane, saboda sanin wannan ƙa'idodin cewa ga mabota farilla dai ga su guda 10, masu gado maza guda 10, masu gado mata guda 7. Wannan mafi ƙarancin ka haddace, to ko baka raba ba, Ko baka raba gadon ban, an tambaye ka me aka yi, ce eh to a gadon nan dai suwana da suwana ne za su yi gado, suwana ba za su yi gado ba, amma ba zan yi raba muku ba. Ko ba haka ba ne? Eh, ko kuwa an gane, amma dai ko wannan ya fitar da ransa cewa ba zai samu ba, wannan ya shigar da ransa akan cewa zai samu. Dan Allah ana ganewa. To wannan shine mafi karanci abin da ya mana kenan. In kuma Allah madaukakin sarki ya sa ka dan zurfafa, dan ilimi ne yanzu da yayi karanci. An gane ko? Kuma da annabi ya ce zai karanci a ƙarshen duniya. To yana da kyau a samu kai kuma ya ka dirfafe shi, ka iya shi sosai. Sai dan ko ni yanzu an kawo min gado cewa.